Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina mai farawa a madadin wannan hukuma tamu da ma'aikatanmu da ainihin jagorori ko kuma jami'an gudanar da aikin haji na ƙananan hukumomi, na son yi amfani da wannan sake miƙa ta'aziyya ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, da kuma mai martaba sarkin Kano bisa rasuwar shehun malami a Dr. Rabiu a Isyaku Rabiu Khadimul Islam. Allah ya ji kansa ya rahamshe sa. Haka kuma kamar yadda aka yi jawabi kuma ga mabiya kafafen yada labarai za su ji a baya mun yi bayani akan yadda kuɗin aikin haji zai kasance a bana. Kuma kamar yadda na bayani a baya, na faɗa mun faɗe shi ne a matsayin ƙwarya-ƙwarya. Kamar yadda aka sani, kusan shekara 15 duk shekara kuɗin aikin haji kan ƙaru. To Allah cikin rahamarsa a bana kuma muna gode Allah da ya kasance a zamaninmu ne an samu sassauci a kan maganar kuɗin aikin haji. A baya abin da muka nema dukkan mabukata ko maniyata da su biya kuɗi a matsayin na ajiya mafi inganta naira miliyan 1. Ga waɗanda suke so su biya gaba ɗaya, su biya abin da aka biya bara. Allah cikin rahamarsa, kamar yadda muka faɗa, muna da kyakkyawan zato da yaƙini cewa insha Allah karim za a samu sassauci a bana. Allah cikin rahamarsa, a taro da muka yi da manema ko kuma masu kafafen yaɗa labarai, mun bayanin kuɗin aikin hajji na ƙwarya-ƙwarya kamun a gama tantancewa gaba ɗaya, wanda muka faɗa a matsayin naira miliyan 1,474,167 da kwabo 25. Kamar yadda na faɗa, mun faɗe shi a matsayin ƙwarya-ƙwarya, ma'ana ana iya samun canji, rage ko ƙari. Allah mun gode maka. A yanzu an sake samun sabo kuma ingantacce kuma kuɗin farashin haji na ƙarshe bisa tarurruka da muka yi da sa cewar ita ainihin hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa an tsefe dukkan abubuwan da ya kamata a tsefe. Allah cikin rahamarsa an sake samun sauƙi akan abin da aka faɗa a baya ɗin. A yanzu dukkan alhaji ko hajiya wanda yake da buƙata ko sha'awar zuwa ko kuma zai biya wa wani, zai biya naira miliyan 1,465,496 da kwabo 15. Ma'ana an samu ragi na naira 72,363 da kwabo 82 akan abin da aka biya bara.